Durba din akwai wato abokiyar aiki wanda yana taya ni wurin ganin wannan shiri ya zo muku yadda kuna so, wanda tana da suna Berekete, amma ba zai a ji mutuwan ciriki a bakina ba. Ba zai a ji mutuwan ciriki a bakina ba. Ya kamata ki faɗa mu. Na ga yau kai wani boss ne ka ɓata rai kawai. Haba Esther, kin wani ɓata rai kawai, kai wani boss kawai. Akwai alama loji da na difa. Na ga kai wani haka ne kawai ka ɓata rai a duka. Haba Esther. Menene ya faru haka?
Ba abu da ya faru.
A tsakani da Allah yau.
Ba ka ce na da sunaye da yawa ba?
Kana da suna Bereke. Shine ka ji haushi, na ga kai wani haka irin ciriki ne.
A'a, na zauna ina duba ne, ina tuna da sunaye ɗin nan da aka bani ɗin nan, da suna da yawa ɗin nan. Sai na tuna cewa tsofaffi a garinmu suna kira na Asita.
Eh?
Asita.
Asiti?
Asita.
Asita.
Haka tsofaffi suke kira na a garinmu. To, a nan kuma akwai wani
baba. Ka tsaya tukuna, ka tsaya. Ka tsaya.
To, na
Mene yana nufi da Asita wannan?
Esther mana, haba.
Ai! Chineke mee! Shine Asita?
Kwarai.
Sorry. Asita.
Asita.
Asita. Gagari dai. Dala ka kira mu ji.
To, sunana Esther Liman Biya ne.
Okay, to ka faɗa musu suna din. Asita dai kawai. Wanda aka fi sani da Asita.
Asita Esther kenan. Tsofaffi suna kiran shi Asita.
Asita. Hai. To sannu Malam Esther, ya gari?
Lafiya kalau, ya
gida? Ya kwana, akwai rana Litinin. Litinin. Akwai Lalata. Akwai ranar Durba. Ana fara da Juma'a ne ko? Sai Asabat. Asabat suna wata ne a kusa da mu da tana sai da palm wine. Sunanta Asabat. Akwai Laraba, akwai talaka, zai ka iya lissafa mu ranakun da muna da shi?
Ashe ka kwafsa kenan.
Ashe da ni da kai duka abu ɗaya ne.
Ka kwafsa.
Idan na zo na yi maka Hausawa, Esther, zai ka ce ba na ji Hausa. Amma ke da kai da kaya duka mallakan kaya ne. Da kai da kaya duka iri ɗaya ne.
Chai! An ce wai tukunya ya ce ma kettle, kai baki ne. Ka gane, tukunya ya ce ma kettle, kai baki ne.
Esther, ba wai kana wayo ka zage ni ba fa.
A'a, ba haka ba.
Ka ce tukunya da kettle ni baki ne. To ke ma tukunya da kettle, ke ma baki ne.
Oh.
Ka ji da daɗi. Wannan kana zage ni da wayo ne ai.
Fadi ne ai, faɗi ne. Hausa ana kira proverb. Fadi ne, faɗi ne.
Karin magana kenan.
Yawwa, ka gane.
Ina ƙoƙari fa, wallahi zama da Hausawa ya sa Hausa na kamar garin Kano wallahi. To Esther, a ranar Durba da ya wuce mun kawo, mun je mun yi tattaki, inda mun taka daga nan DITV muka shiga jami'ar jihar Kaduna, wannan a Kaduna State University kenan, inda muka tattauna da ɗaya daga cikin manyan malamai a wannan makaranta din, inda ya walwale mana jele da tabawa a kan tarihin Hausawa da kuma wato Hausawa kabila ne ko su ba kabila ba ne, kuma mutane da yawa sun kira waya sun faɗi albarkacin bakinsu.
Haka ne.
To a yau ma ba zai mu bar Hausawa din ba, muna nan a ƙasar Hausa inda Allah ya ba mu ikon gayyatan ɗaya daga ciki. Ga ta dai 'yar budurwa ne, amma Allah ya bata ƙwaƙwalwa da basiru wurin sanin tarihi na al'adunta. Allah ya bata ƙwaƙwalwa.
Na Hausawa din.
Ɓangaren da ta tashi.
Oh, to, to.
A garin da take, al'adunta tana bibiyan yanayi yadda tarihi nasu yake.
To.
Haka yasa ta riƙe wani abun al'ada guda ɗaya wanda tana alfahari da shi a matsayinta na 'yar wani ɓangare a ƙasa na Najeriya.
To.
Amma ba zai mu cika masu kallo da saurare da surutu ba ko, saboda haka bari mu bata dama ta faɗi cikakken sunanta daga bakinta mai albarka.
Da farko sunana Na'ima Hassan.
Sunanka ne. Kana ji barci ne, Malam Na'ima? Na ko ni da ina kusa da kai ban ji suna ba.
Na'ima Hassan.
Malam Na'ima Hassan. To Malam Na'ima, muna sake maka barka da zuwa wannan kafa na DITV Alheri Radio, musamman wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Duk da cewa wannan shine karo na biyu da ka shiga cikin shirin Sugulugulundum. To a kai tsaye Malam Na'ima, zai mu je a kan maulidin da ya sa kin zauna a kan kujeran wannan. Akwai kowane kabilu akwai al'adun da suna da shi wanda suka fi riƙe shi a matsayin al'ada. Amma akwai al'adu guda ɗaya wanda ka ce zai ka yi ma masu kallo da saurare fashin baki na ɓangaren da ka fita.
Amma bari mu ji daga bakinka.
Eh to, wannan dai al'ada ba kowacce ba ce irin bikin sallar gani da ake yi a Gumel, wanda duk ɗan Gumel ko ɗan Jigawa ma gaba ɗaya yana alfahari da wannan bikin sallah, kuma haka ya sa ma wasu garuruwa da yawa suke koyi da shi, suke kwatantawa su ma duk lokacin bikin Maulidi suna ƙoƙarin yin hawan sallar gani. To ba wani abu ba ne sallar gani, shi dai biki ne wanda ya samo asali daga Sarki Ɗan Tanoma wanda
Sarki Ɗan Tanoma kenan.
Eh, wani sarki ne da aka yi a Gumel mai suna Sarki Ɗan Tanoma, da suka yo ƙaura daga Maiduguri suka zo Gumel suka yada zango. To duk sanda 'yan uwan shi za su zo, za su ce ga mu mun zo. Wani daga cikinsu zai ce ga ni na zo. To da haka shine sai suka kuma zuwansu suna zuwa ne a daidai watan Maulidi, sai ake karrama wannan zuwa nasu, ake musu biki, ake hawa da dawakai da hakimai. To a lokacin da aka fara hawan, an fara ne da hakimai guda biyar. To kuma a yanzu hawan ya samu ɗaukaka, inda a wannan shekaran da ya gabata da aka yi hawa, an yi ne da hakimai guda 71. Iya waɗanda suka yi hawa, ba ma iyakan su kaɗai ba ne hakiman garin, amma dai 71 su suka yi hawa. To kawai dai muna alfahari da wannan al'ada namu, kuma duk shekara muna ƙoƙari mu je mu ga mun yi bikin al'ada domin mu nishaɗantu, 'yan uwa da abokan arziki wanda yake wani garuruwan, wanda yake ƙasar waje ma duk za su zo, wanda aka daɗe ba a haɗu ba duk za a haɗu. Da yawa ma ɗalibai da suka yi karatu a nan wasu suna yin taron su daidai da bikin sallar gani, duk sai a haɗu 'yan uwa da abokan arziki.
To, Malam Na'ima, a can kake da zama koko a nan Kaduna, inda na ji ka wulwule jelen da ta ba, ko kuma kai jinin sarauta ne?
A'a, ni a nan nake da zama.
A nan Kaduna?
Eh.
Amma kana da alaka da sarauta ne? Na ji yadda kana lissafa hawa din, hawa din. Haka sa gangari da ya buɗe baki. Eh?
A'a, ba ko ɗaya.
Ba abu da ya haɗa girgi da moto.
A'a.
To me ya sa kana bibiyan aladun wannan, aladun ku ne yan wani jiha zai ce kenan? Dutse kenan ko Jigawa kenan? Menene ya jawo hankalinka wurin bibiyan tarihi wannan kabilanka?
Eh to, kawai dai kowa zaka ga cewa ko yana garin da babu Hausawa, shi yana alfahari da nasa al'adar. To ni yawan zuwa na can da ɗan zama da ne a can ya sa nake ƙaunar wannan biki, kuma da yanda na ga sun ɗauke shi da muhimmanci. Tun kafin mu je can, mahaifiyarmu tana yawan ba mu labari akan bikin sallar, tana cewa ba mu gani ba ne kaza kaza, tun ba mu da wayo har muka yi wayo muna zuwa ana hawa tare da mu. Kuma daman ita yanayin garin, ko da a ce baka da sarauta, to ɗan uwanka zai iya zuwa ya hawa, saboda hakimai kowa yana sa a ce wannan nashi ne ya hawa, wannan nashi ne ya hawa. Mutane da yawa suna yin hawa, naka zai yi hawa, wani na jininka ne, wani abokin arziki ne, duk gashi nan dai. Duk za ka yi
Amma ku a ɓangaren ku can Jigawa din, kuna da hawa ya kai guda nawa, hawan da ana yi?
Eh to, kala kala ne dai.
Amma kamar nawa ka sani, tunda kana yawan zuwa wurin hawa, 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 hawa ɗin nan?
Eh to, ni na fi mai da hankali na akan na bikin Sallar gani.
Gani din. Me yasa ka fi mai da hankalinka kan gani?
Gaskiya fi nishaɗantar da ni. Amma dai na san suna yin na sallah, duk da cewa ma yanzu sun daidai na ko sun yi sauƙi ne dai, amma dai suna yin na sallah. Amma ba kasafai ake yin shi ba. Sannan kuma Dutse ma suna yin nasu hawan.
Da Dutse, na ɗauka da Dutse da Jigawa duk abu ɗaya ne.
A to, kuma ba akwai local government da yawa ba? To ai ni a Gumel nake.
Ok, a Gumel kake.
Kuma kowanne gari suna son su ma su yi nasu. Kowanne gari suna, duk masu sarauta suna yin ƙoƙarin nasu hawa.
Suna ƙoƙari nasu hawa. To amma wannan gani gani da kana girmama gani wannan, zai ka iya lissafa yawan shekarun da aka yi ana yi hawa gani, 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 gani haka?
Gaskiya ba zai lissafu ba. Domin kai, sai dai tsofaffin garin ƙila su za su iya lissafawa.
Tsofaffin gari.
Saboda ko da farko ma ni ban ma ɗauka cewa Sarki Ɗan Tanoma sunan mutum ba ne.
Sai da jikansa yake gaya mun cewa ai sunan kakansu ne Sarki Ɗan Tanoma, saboda ni anguwar da kakata take zaune ne, kakannina duk a nan suke zaune.
A nan ko a can?
A cikin Ɗan Tanoma, a Jigawa, a cikin Ɗan Tanoma.
Ok, a can Jigawa Can
To nan suke zaune, ban ɗauka ba cewa sunan wani ne, ashe sunan sarki ne ma guda wanda ya ƙaurato daga Maiduguri ya zo garin ya kafa tushensa.
Ok, kina nufi kuna da maƙwabta da Maiduguri kenan?
To asalin mutanen Gumel da haka suka fara.
Daga Maiduguri kuka fara zuwa?
Daga can suka ƙaurato suka zo Gumel suka yada zangonsu. To ai shi ma asalin bikin ya samo ne daga 'yan uwansu da suke kawo musu ziyara.
Can 'yan uwansu da suna zo daga Maiduguri din.
Eh, sai su kawo musu ziyara, shine duk sanda suka zo za a karrama su, a yi musu hawa, a yi musu biki domin su ji daɗi. To kawai sai aka zo ana yin shi a watan Maulidi. Ake yin bikin daidai da haihuwan fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Esther, na ga ka yi wani zama ne ka yi haka.
Ina ta kallo ne kawai.
Saboda abu din ya taɓa ni kaɗan. A daidai lokacin da wasu suna ƙoƙarin su bar aladunsu gaba ɗaya, suna sake aladunsu, ga wannan kin ga yar budurwa ne.
Gaskiya.
Wanda ba dattijiya ba ne.
Gaskiya.
Amma ta kuma wani zai ce, a'a, mata ba ruwansu da iri abu da ya shafi aladu, ba ruwansu da, amma kin ga irin yadda ta faɗi kaɗan daga cikin aladun wannan Gani da ana, ban sani ba ko akwai wani tambaya da zaki mata.
To, ni ban san, ina son tambaya, mene hawo din da kike cewa ana hawo, hawo iri-iri ne?
Wannan tambaya.
Hawa ne wanda ake yi da dawakai. Sarki zai fito da dawakansa da za a yi musu kwalliya. Haka duk wani hakimi zai fito. Duk sarautarsu kala-kala ce, tana da sunaye daban-daban. Akwai sarkin arewa, akwai sarkin kudu, akwai sarkin yamma, sannan kuma akwai kacalla, akwai Dirbi, akwai ɗan iya, akwai wambai, akwai sarakuna dai da yawa. Kowanne kuma zai hawa. Akalla dai yanzu a wannan shekarar sarakai 71 ne suka yi hawa. Suna da yawa gaskiya hakiman, ba za a iya lissafo su ba kai tsaye.
Wato wannan karon, to kaman kowane shekara ne ana yin shi koko kuna zaɓen lokacin da ana yi shi hawa din ne kawai?
Kowanne shekara ne ake yi daidai da lokacin Maulidi.
To amma me kina karuwa da shi da hawa din?
Gaskiya akwai abubuwa da yawa. Kamar ni yanzu a karan kaina ina karuwa da garina ne, zan yi alfahari da cewa wannan garina ne, ana gudanar da biki da ya kamata kaza. Kuma sannan za a nuna maka cewa wannan al'ada ka ce ka riƙe ta da kyau. Kuma akwai al'adu daban-daban, zaka ga an kira masu bori, masu kiɗan ƙoroso, masu menene, duk dai ga su nan mutane da yawa su ma su zo su nuna nasu bajintan ranar bikin. Duka dai akwai abubuwa da yawa dai da zaka ƙaru da shi.
Ranar din ba, ana yin shi kaman shi ranar kaman day ne, yadda ana ce so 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 day.
Kama a ce Buju Day, Ikulu Day, to su Gani din.
nasu
Bari ma mu ji shi wannan Gani din da ana magana, mene Gani din yana nufi? Gani din.
Shine ya samo asali ne daga 'yan uwan Sarki Ɗan Tanoma, in suka zo gurin shi za su ce gani na zo. To in su wannan kalmar tasu ta gani na zo, to shine aka mai da shi da cewa Gani Festival. Sai ake yin biki, za a yi kwana 3 ana yin biki. Kuma a kowace rana mutum zai sa sabon ɗinki. Dan duk wanda ma bai yi sabon ɗinki ba, shi bai jin shi da daɗi, ba zai fita kallon sarki ba. In ya ma fita ba zai ji daɗi ba, saboda ba wanda yake son ya sa tsohon kaya.
Ga wata nan ta ce, sunana Maryam Mai Kemis daga masallacin Yan Ganda a Dankwata cikin garin Kaduna. Duk da ni Yarbawa ne, amma gaskiya magana wannan yarinya ta burge ni, da fatan kowa zai riƙe aladun shi. To Maryam, mun gode sosai da wannan naka guduma cikin wannan shiri din. Esther, ina ganin wannan ya kamata mu ba masu kallo da saurare dama, duk da na ji kai ma ka yi ƙorafi, ka ce ai muna cinye time din mu kadai wane ne. To ya kamata mu ringa ba su isasshen lokaci domin su ma su kira su faɗi albarkacin bakin su. Yau kamar yadda kun ji muna tattaunawa da yar budurwa ne, wato Malama Na'ima, wanda tana mana fashin baki akan hawan sallan Gani da ana yi a kasan Jigawa ko?
Ko Gumel kin ce?
Gumel, Jigawa.
Gumel. Amma duka ɗaya ne ai.
Duk ɗaya ne.
Da kai da kaya duka mallakan kaya ne.
To a cikin Jigawa aka ciro Gumel.
To, akwai numban da zai a kira a cikin garin Kaduna wanda Esther ki fada musu. Ni yau ka yi boss da yawa Esther, ka ɓata rai da yawa. Gaskiya abu din, ko dai an ji ka mas ne.
To za ku kira mu daga cikin Kaduna, wannan namba ne za ku same mu. 08145687335.
Na akwai 09065143699. Sannan kuma akwai namba da zai ku kira a wajen jihar Kaduna, shine 07066660613. Wannan shine na wajen Kaduna. Zan kara fada, 07066660613. Wannan shine number wajen Kaduna kadai wanda zai kira. Esther, ki ɗauki wannan number mu ji.
Hello.
Hello. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Abdullahi Baba Yusuf, kai da baki ina muku barka da aiki, da Esther da ta gefen ka.
Esther ba bakuwa ba ne, bakuwan dai guda ɗaya ne.
Gaskiya mun ji bayanan da ka zayyano. To ka san gaskiya daman yawanci wannan al'adun da aka bari su ma fa akwai nasu manufar su wannan al'adu da kake gani. Saboda gaskiya za a ga mutum in ya riƙe al'ada da kyau da kyau, za a ga ko raina mutane baya yi saboda wannan al'adun da kake gani da ake amfani da su.
Haka ne.
Saboda za ga an ƙwarai da gaske a da lokacin da muke da, saboda irin wayannan al'adun za a ga ko inuwa ɗaya idan inda babba ya zauna, yaro bai isa zai zauna inuwar ba. Za a ga yana zagayewa. Saboda wannan al'adun da kake gani wala ba ƙaramin abubuwa ba ne ba, kuma gashi ya taɓo ɓangaren mutum da Kano da Jigawa da sauransu duk ana yin irin wannan.
Duka kuma maƙwabtan juna ne, ga gida ga gida.
Eh, maƙwabta dai, mu ba mahaukata.
Abu da na ce kenan ai. Abu da na ce kenan.
Yawwa, to gaskiya mu maƙwabtan juna ne, kuma gaskiya za mu ci gaba da wani, mu har yanzu muna bi.
Okay.
Mun shigo birni, amma muna bi. In aka tashi wannan bikin ka gaya mata ni Yakubu Manci Baduko. Ina zuwa.
To, shikenan, mun ci.
Wannan al'adun da kake gani. Ganin ta ne kawai da bana yi, amma ni ina zuwa ana yin wannan hawan da ni.
To, shikenan, al'adu.
Yawwa. Thank you.
Hello. Hello, muna tare da kai, wane ne? Malam Shaidu, ka ji yadda mun zo da zanta da malama Na'ima ko?
Na ji bayanin ita malama din.
To, me zai ka ce?
Kuma mun ji daɗi yadda al'adun nasu suke. Kuma shawara na ga kowa ya riƙe al'adunsa yadda ya kamata. Kamata ka je ka riƙe wani al'adu na wani ka bar naka ba. Ya kamata kowa ya kishi al'adunsa don ka samu cin gaba a jama'anka.
Kwarash, kwarash.
Saboda haka ni ma akwai wata rana da za mu zo mu bayyana muku al'adunmu.
Okay. Za ka zo wato kai ma ka sa, za ka zo kai ma ka walwale naku al'adun kenan.
Ba da ka san al'adun mu jihar a Niger a Bida.
To, shikenan mu.
Mu ma muna al'adu sosai ma.
To, shikenan.
Kowa in ya gani ma zai birge shi sosai.
To, shikenan. Malam Saidu, mun gama wannan shiri sai ka neme ni ta wannan layi, zai mu tattauna da kai ko akan al'adun naku. In Allah ya yarda.
To shikenan.
Mun gode Malam Saidu, mun gode sosai, mun gode, mun gode. Shi ya ji daɗi abu da mun tattauna. Wallahi kuma. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Abdullahi da Esther, barkanku da rana, barkanku da aiki.
To, mun gode Malama Zarau.
Kuna magana da Amina Falalu daga Hayin Banki.
To, Malam Amina, muna tare da kai. A'a, Malam Amina, ba kuɗi a waya. Hello. Hello. Kana ji, mu ma muna jin ka, sai ka yi magana. Oh, ikon Allah. Wato wasu suna kira waya din, ba sa son su faɗi albarkacin bakin su. Idan sun kira kawai sai su yi flash, sai su kashe waya din. To kamar yadda shi wannan Saidu daga Niger ya kira waya, amma ɗauka wannan mu gani.
Hello.
Hello?
Hello?
Hello.
Ina.
Ka ji ko?
Wannan ta wuce.
Kamar yadda Sa'idu ya yi magana ya ce, alo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kuna magana da Bilkisu daga Hayin Rigasa.
To Malama Bilkisu, muna jin ka a gurguje.
Bilkisu.
Dama na kira ne mu gaisa. Ina muku fatan alkhairi.
To gaisuwa, to mun gode, muna so gaisuwa, amma dai duk da haka muna so a faɗi albarkaci baki ko?
Haka ne.
To mun gode Bilkisu. Alo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina yi wa bakuwa sannu da zuwa.
To bakuwa na jin ka.
Kuma ina maku barka da aiki.
To mu ma mun gode.
Gaskiya bakuwan nan ta burge ni.
To, to.
Wannan tarihi da ta ɗauko wanda kunne ya girmi kaka. Gaskiya ta burge ni.
Allah sarki, Allah sarki.
Allah mai da ita gida lafiya.
Amin, amin.
Kuna magana da Rabi'u na Bilki kuka ba a yin ka da yare Barnawa.
To Malam Rabi'u, ashe dan unguwanka ne ma.
Dan uwa ne.
To mun gode, mun gode sosai. Mun gode Malam Rabi'u.
To a tashi lafiya.
To bari mu doka na ƙarshe.
Madalla.
Alo.
Salamu alaikum, Malam Abdullahi, Amina ce ta dawo.
To Amina, a gurguje, ke ne na ƙarshe.
To muna ma bakuwa barka da zuwa, kuma ta burge mu matuƙa. Yadda na ga a matsayinta na budurwa ta riƙe al'adarta na Hausawa. Yawanci 'yan matan yanzu za ka ga sun waye, sun fi ƙarfin su nuna al'adunsu, sai dai su je su aro wasu al'adun. Ina mata addu'a Allah ya ƙara mata ƙarfin gwiwa zuwa wannan hawan da ta ba mu labari.
Amin.
Fatan alheri a gare ku, da fatan za ku tashi lafiya.
To mun gode Amina. To bari mu ji a ƙarshe dai, musamman gashi mutane sun yi maka fata alkhairi. A ƙarshe me za ka faɗa don mu rufe da shi, don lokaci replay na ta daga mana hannu.
To duka na gode musu, ni ma ina musu fatan alkhairi.
Kuma in Allah ya yarda za mu kara kiran ka domin ci gaba da wannan tarihi na Sallah Gani, hawan Gani ko? To ni ma Gani din. Esther, ga masu kiran waya suna ta kira, amma dai me zai mu rufe da shi ne?
To, za mu ce mun gode ma bakuwa da zuwa. Kuma mun gode mata da riƙe
al'adunta.
Ka gane ai.
To masu kallo da saurare, muna ba ku haƙuri musamman na kiran wayan da kuna ana ta waya, ana ta waya, da lokaci ba zai ba mu daman dokan wannan waya ba, amma ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa na DITV Alheri Radio. A madadin rankatakaf shugaban wannan kafa na DITV Alheri Radio, a madadin shugabannin gida din tun daga sama har kasa, a madadin injiniyoyin da suka hada mu da ku, muke cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa na DITV da Alheri Radio, sannan ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Una bye bye.